Tsakanina da Lami Samau adashi ne. Ta je gurin hukuma ta ke yarinya na, ba kidnapping ta yi ba. Ta ke yarinya gurin hukuma. Su ne hukuma suka ce ba su yin case adashi nan, ta da yarinya gida. To ni da na dawo gida sai hankali na ya tashi, sai na shiga social media wai ta yi kidnapping. Ashe gurin hukuma ta ke yarinya. Shine da na dawo gida ban ga yarinya ba, ni hankali na ya tashi, na je na yi jawabi a social media. Kuma a batu wannan na ga iyata washe gari, kuma na riga na sake bidiyo.
A da farko za ki gabatar da sunanki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Hajiya Zainab Biyarbiya.
A dangane da kwanaki mun tattauna da ke a wannan hukuma ta, ko in ce a wannan ofishi na ƙungiyar kare haƙƙin adam, wato ta Human Right, akan ƙara da kinka shiga kan Hajiya Lami Samaho na cewa ta ɗauki da yake koko ta yake da nafin da yake akan case ɗin kuɗi adashi da kuke yi. Ya gaskiya al'amari yake a yau?
To, alhamdulillah rabbil alamin. Tsakanina da Lami Samau adashi ne. Ta je gurin hukuma ta ke yarinya na, ba kidnapping ta yi ba. Ta ke yarinya gurin hukuma. Su ne hukuma suka ce ba su yin case adashi nan, ta da yarinya gida. To ni da na dawo gida sai hankali na ya tashi, sai na shiga social media wai ta yi kidnapping. Ashe gurin hukuma ta ke yarinya. Dan aka nan shine da na dawo gida ban ga yarinya ba, ni hankali na ya tashi, na je na yi jawabi a social media. Kuma a batu wannan na ga iyata washe gari, kuma na riga na sake bidiyo.
Wato yanzu kenan ba kidnapping ɗinta ta yi ba?
Ba kidnapping ta yi ba, ta ɗauko yarinya.
Wurin jami'an tsaro ta kai ta, me ya faru bayan ta kai ta wurin jami'an tsaro?
Wurin jami'an tsaro ta kai ta. Da suka kira ni su jami'an tsaro, na ce ba ni nan gida. Akan adashi muke tsakanina da ita. Aka ce to tun da ba da ni take adashi ba, ta mai da yarinya gida. Shi a tsakanina da ita.
To magana
Ta mai da yarinya gida, ba iske yarinya ba. Kun san uwa da yarinya in bata ga yadda ba inda take aukacewa. Shi yasa na aukace a lokacin. Kuma batun kuɗi, kun san an ce wani ya shiga gidanki, kin yi ajiyan kuɗi, ban gani ba, ba ita ta ɗauka ba, ni na ajiye kuɗi, ban san da na yi ajiyan ba, daga baya na ga kuɗi, na ba masu kuɗi kuɗinsu.
Ita yarinyar menene dalilin da yasa baki ganta gida ba?
To, tsoro ta sa ta bar gida.
Wani irin tsoro?
Tsoro ta sake dawowa, ta ce bari ta yi shaidu. Da suka kada kwankwasawa da aka yi shaidu, sai yarinyar ta tsorata.
Ta tsorata sai ta bar gida.
Ta bar gida.
To yanzu kina da wani jawabi ko babu wani jawabi da
Jawabi na da nike da shi, an sassanta mu, na ga yarinya na, na ga kuɗi na. Allah ya sa mu dace.
Za ka gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da ɗan Sula Masta Janyau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa mai zaman kanta a nan jihar Zamfara.
Ga wannan baiwar Allah da ta zo ta kawo ƙorafi a wannan hukuma taku a dangane da cewa adashe da suke yi da Hajiya Lami Samaho, matsala ta shiga, ta zo ta ɗauke mata ɗiya da sunan kidnapping. Ya wannan matsala take?
To, wayan ga bayan Allah dai, musamman Hajiya Zainab Bayarba da Hajiya Lami Samaho, kusan mata ne kuma 'yan gida guda. Na abin da ake ce ma guda, 'yan fati guda ne, illa shedan ne ya shiga tsakaninsu, wanda ita Hajiya Zainab ta zo ido ruhe, wanda take koken cewa Hajiya Lami Samaho ta ɗauke mata ɗiya, ko bata san inda aka kai wannan yarinya ba. Bayan jami'an tsaro sun kira ta cewa Hajiya Lami Samaho ta zo da wannan yarinya wajenta, amma hankalinta ya tashi. So Hajiya Lami Samaho ta mai da yarinyar nan gida, ita Hajiya Zainab ta zo bata ga yarinyar ba, sai ta fito cikin tashi hankalin cewa an ɗauke mata yarinya. To bayan ta Hajiya Lami Samaho ta ɗauka ta kai wurin jami'an 'yan sanda, an mai da yarinyar gida, ba kidnapping ɗin ta yi ba. Bisa ga haka ta zo ta shigar da ƙorafi, kuma sai muka mai da abin wurin 'yan sanda, wanda yake kowa ya ɗau zahi tsakanin ita Hajiya Lami Samaho da ita Hajiya Zainab, wanda kowa ma kowace ta kawo lauyansu a gaban 'yan sanda, wanda yake case ya fara. Kuma cikin ikon Allah muka dibi cewa hakan ba daidai ba ne, muka sake shigowa tsakiya, duka lauyoyinsu suka aminta, wanda yake lauyan suna ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan, tsohon kwamishinan shari'a ta jihar Zamfara, kuma uban gidanmu Barista Bello Umar, wanda yake da chamber a nan kusa da Government House a gehen Kambar Plaza, wanda yake alhamdulillah yau an zauna zaman sulhu, kuma an tattauna an cimma matsaya guda, wanda yake ita Hajiya Zainab Bayarba ta jaye ƙorafinta kai tsaye, ita ma Hajiya Lami Samaho ta jaye ƙorafinta kai tsaye.
Bisa ga fahimtar da aka samu, duka an gano shedan ne kawai ya shiga. Babu inda kidnapping ya shigo, babu inda ɗaukar ₦5 ta shigo, illa kuskure ne. Saboda kuskure ne, harkar duk gaba ɗaya ba wata harka ba ce ta wani tashin hankali wanda yake a ce harka ta criminal abu ne wanda a civil harka ce ta jayayya ta bashi kuɗin adashi. Duk shine shaidan ya shiga ya rubuta ga tana ta tashi yin girma ta wuce inda duk ake tunani. Bisa ga haka muna godiya ga wannan babbar camba ta tsohon kwamishinan shari'a Barista Bello Umar. Muna godiya da ainihin Barista Abdulaziz wanda yake shi ma na gehen Hajiya Lami Samaho. Muna godiya ga Barista Mukaddis wanda yake shi ma yana gehen ita Hajiya Zainab Bayarabiya, wanda yake duk da haɗin kansu da goyon bayansu. Muna kuma godiya ga ita rundunar 'yan sanda jihar Zamfara wadda ta ba da dama da ƙofa na zuwa zauna a yi wannan sulhu. Dama ita duniya dama haka take, ita shari'a dama ba kashe matsala ta kai ba, wanda yake in an ka ce ya ƙara abun ta ɓangaren shari'a, wannan idan cewa ai shi ba a yi mai daidai bare a fila ƙara gaba. Shi sulhu dama yana gaban komi. Wannan sulhu an yi kuma insha Allah muna ganin cewa abun ya kai ƙarshe, tunda sulhu abu ne wanda aka yi da amincin kowa, ba danna wani aka yi ba a ce sai an mata ƙarhi ko an hukunta wane wane ya appeal. A'a, sulhu ne aka zauna aka yi da amincin Hajiya Zainab Bayarabiya da amincin Hajiya Lami Samaho. Dama abinda ake so mutane su fahimci me ake magana, dukansu 'yan gida guda ne, 'yan fati guda ne, ɗiya ne na jam'iyyar PDP wanda ke 'yan cikin gidan fatin APC. Wannan matsala ta haɗa su, wanda yake sun sake ɗinke kansu kuma za su ci gaba da gudanar da al'amuransu tsakaninsu da Allah. Wannan shine abin da ya gudana a yau, kuma muna godiya ga Allah da ya ba mu dama da lokaci, ya ara muna lokaci na zama wannan majalisar sulhi, kuma Allah ya saka mu kowa da alheri.
Daga ƙarshe, a wani kira za ka yi ga al'umma a matsayin ku na masu sasanci ga abin da ya shafi matsalolin al'umma ne yau da kullum dangane da irin wannan matsalolin da suke bijirwa?
Kira na na farko da na ƙarshe shine ina son mutane su jin tsoron Allah a jihar Zamfara. Babu wani mai girma ko ƙarfi wanda ya wuce ƙarfin Allah, babu wani mabuwayi wanda ya wuce Allah subhanahu wataala. Dukkan abun za mu san akwai Allah, kuma Allah guda ne. Ko ka yi ƙarfin mutum, ka sani Allah na kowa ne, kuma shi Allah shi ya yi ƙarfin kowa. Kada mu riƙa gwada mutane hin ƙarfi ko isa ko iko ko kuɗi ko gadara ko mulki, wannan ba shi ba ne. Mu tsaya ga Allah sai Allah ya taimake mu. Duk idan mutum ya zalunce ka, ana bari ga Allah, ana rama gwargwado yadda an kai, amma barin ga Allah shi yake. So dukkan mu in mun tsaya haka mun huta. Kuma idan wane da wane suna faɗa, wasu mutane ne ke shigowa, kamar da anka ce wattaqu minkum wal ummata yad'una alal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Daga cikin mutane ne musulmi aka so a samu wata al'umma wadda in wane da wane na faɗa a shigo tsakiya. Ba wai wane ka ganin cewa zo mu sasanta ba wane, a kowa gane ka yana nasara. To mutanen kirki ka zo a tsakiya a shiga sai a sulhu. Kamar yadda an ka shigo cikin wannan an kai sulhu, duk fitinar da ta yi girma jama'a ne ka shigo sai a gyara ta. Ina kira ga mutanen jihar Zamfara mu riƙa zama masu yahiya, masu sulhu, masu jawo hankalin mutane wurin daidaita su, ba ruruta fitina ba. A haɗa fitina ta girma ta ƙarhi a ta jidali, wannan ba daidai ba ne.
Mutane za su so misali domin shigar da ƙorafi ko makamanci haka, idan mutane suna son su ga su neme ku, ina ne adireshin ku kuma a
Kamar yadda an ka saba, ofishinmu na Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola, ko kuma a tuntuɓe mu ta lambar mu da an ka saba 08132494755. Muna godiya bisa ga haɗin kan da mutanen duniya suke wannan ofis a jihar Zamfara. Allah ya saka musu lahiri. Assalamu alaikum.